To fa, a halin yanzu Baba Bola ya fara siyo da 'yan Najeriya buhun shinkafa akan naira 40,000 40,000. Kada ca ku da surutu, ku biyo ni ku ji hanyoyin da za ku bi wajen ɗiba wannan garaɓasa. Da farko dai sanarwar ta fito daga bakin Minister of Agriculture and Food Security ne, wato Abubakar Kyari, inda ya ce wannan tsarin an shi ne domin a rage raɗaɗi a wajen 'yan Najeriya. Sannan duk mutum ɗaya fa guda ɗaya kaɗai zai iya siya. Ma'ana ba a iya sayo da mutum ɗaya buhu biyu ba, buhu ɗaya za ka iya siya. Suka ƙara da cewa fa dole sai mai NIN number. To kafin ka cancanta fa sai kasance kana da NIN number ɗinka da lambar wayarka, su kuma wanda suke aiki a ƙarƙashin aikin gwamnati sai sun zama an musu rijista da payroll. Idan haka cika ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa, a wajen siyar da shinkafar za a yi login da NIN ɗinka, wanda nan take za a baka wani code da kuma treasury receipt, wanda da shi za ka yi amfani ka je ka ɗauki buhun shinkafar ka tafi. Wannan receipt ɗin shi zai bada dama a gane lokaci da kuma inda za ka karɓi buhun shinkafar ka. Amma dai har yanzu na duba ban ga cikakken bayani akan wajen da kowane ɗan jiha zai je ya karɓi nashi buhun shinkafa ba. Da haka idan sun fito zuwa sanar da ku, amma dai yanzu ku tanadi lambar wayar ku, NIN number ɗinku da sauransu. Ɗaya ɓangaren ko sun ce a raina 'yan Najeriya hankali. Yanzu duk motsin da suke daga sun yi complain akan abu sai a jefe su da buhun shinkafa. Bara ku ji kaɗan daga cikin wannan me suke cewa.
Rice. You complain about unemployment, rice. You complain about the fact that, oh, we are hungry, rice. You say we want to protest, rice. You say, oh, you don't have medical facilities, rice. You say you don't have good schools and good teachers, You say minimum wage, rice.
Rice. Rice.
It's rice.
A ƙarshe suka ce shinkafa ba ta solve matsalolin Najeriya ba. Amma ba abin tambaya nan, shin kuna ganin cewa shinkafa za ta taimaka kuma me ra'ayinku? Ma a comment section. Allah sa mu dace.